Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da manyan bakin mu guda biyu, Alhaji Abdullahi Hashim da Alhaji Suleiman Hussein. Alhaji Abdullahi Hashim ya kasance masoyi ne na Bashir Suleiman Zuntu, shi kuma Alhaji Suleiman Hussein ya kasance masoyi ne na Mustapha Aliyu Dabo. To tambayan gare ka, Malam Abdullahi Hashim, shin za ka iya gaya mana nasarori guda uku zuwa huɗu wanda Bashir Suleiman Zuntu ya samu a harkar siyasa da kuma abubuwan da ya na alkhairi a harkar siyasa? Gare ka, Malam Abdullahi.
Eh, to na farko dai shi dai Bashir Suleiman Zuntu, a iya sani na da shi mutum ne adali kuma mai riƙon amana, mai tausayin talakawa tun kafin ma ya shiga harkar ma siyasa. Kowa ya san wannan. Sannan zan iya cewa kuma Bashir Suleiman Zuntu ya shigo siyasa ne ma da sa'a shi, domin Allah ma rubuta ya dama shi mai sa'a ne. So bayan Allah ya sa ya ci ciyaman na Kubau Local Government, akwai ayyuka da ya yi da yawa wayanda ma ba ma za su irgu a Kubau Local Government ba. So ya yi tituna, ya samar da ruwan famfo da duk wani abu da ya kamata shugaba ya yi, ya yi a matsayin shi na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kubau. Sannan mutanen da ya taimaka da ban ma san iyakacinsu ba. Ya gina Kubau, ya yi ayyuka, sannan kuma ya gina mutanen da suke Kubau. Saboda haka ne ma, saboda jajircewan shi da ƙwarewan shi na ayyuka da ya da tausayin talakawa, har ya sa Gwamna Uba, Sanata Uba Sani ya ba shi AG na jihar Kaduna gaba ɗaya, wanda har yanzu shi yake kan wannan kujera. Kuma bayan haka, a wannan kujeran da yake fa, ba fa aikin shi bane nan fa ya taimaki al'ummar Ikara da Kubau, amma duk da haka, saboda tausayin al'umma da yake yi, bai tsaya ba, ya ci gaba da taimakon al'ummar Ikara da Kubau. Kai shi har da wanda ba shi yake mulka ba yana taimakon su.
Ka san shi lamari na siyasa. Ba ka tunanin duk wani abubuwan yana yi ne saboda yana da wani kudiri nasa na son zuciyarsa ko kuma na wani abu da yake so nan gaba yake da wani abubuwan?
To, kashin si baka ce ga ƙudurin shi ba, tunda baka san me ke cikin zuciyar shi ba. To amma da iya sani na gaskiya yayi achieving abubuwa, Allah ya rufa mai asiri. Don haka shi bai da wani dalili da zai ce yana yi ne domin kanshi. A'a, duk abin da yake yana yi ne domin tausayin al'umma, domin ya ga ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Kubau, ya samar.
Sai dai a ce dai kila Yarima ya roƙa cewa a ba Ikara da kuma slot, abin da ya mutane suke faɗa kenan, which ba haka bane. Shi dai speaker da kanshi ya ga dama ya ba kowace jiha slot ɗin wannan scholarship ɗin da yake magana. Wannan shi ne. Kuma a zo a faɗa min cewa.
Inda na faɗa yanzu na ce mai wani zai ga ka mashi, wani kuma zai ga shi baka mai, wani zai ga ka mai daidai, wani zai ga.